Na ɗaga har huɗu so huɗu, ba ma biyu ba, saboda abu ne wanda mu mun ka gina shi, mu mun ka yi shi, kuma fatanmu insha Allahu ya kai fiye da yadda kowa ya yi.
Ƙaura mun yarda ka yi wasu biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa.
Don mun gane kana da aƙida biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa.
Farko aiki ya zo a aƙidar ka.
Kowa ya ɗaga yatsa.
Kana jin kan al'ummar ka.
To alhamdulillahi, game da wannan lokaci da Allah ya nuna muna, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jigon daular Usmaniya, zai cika shekara 2 akan karagar mulkin wannan jiha. To abin godiya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan abin yabawa ne ga irin yadda shekarun ga biyu suka kasance na alheri zuwa ga al'ummar jihar Kebbi.
Ana ta cewa yanzu tun da gwamnati ta yi shekara 2, to siyasa kawai za a ci gaba da ita. Ana cewa yanzu tun da gwamnati ta yi shekara 2, siyasa za su ci gaba da ita ba aiki zuwa ga al'umma ba. Me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillah, idan kin diba tarihin jihar Kebbi tun daga farko zuwa yanzu, wannan ba al'adar mu bace. To bale shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda tun watan shi na farko akan mulki bisa ga fafatuka shike ta shiga cewa an wa al'umma abubuwan da suke buƙata. To kuma ga yadda siyasar mu ta jihar Kebbi ta kasance yanzu, ban cinki wani abu da zai ɗauki hankalin mai girma gwamna ba wanda zai mai da shi ga al'amuran siyasa shi bar al'amuran gudanar da gwamnati da wa al'umma ayyukan da suke buƙata. Saboda dukkan abin nuni shine kusan mu ce jihar Kebbi a halin da ake ciki yanzu babu wani abin kokuwa na siyasa wanda zai tare gwamnati ga yin ayyuka zuwa ga al'umma.
A ma'aikatar ka, ranka daɗe, wadda ake shugabanta, za ka ɗan iya bayyana muna wani irin ci gaba aka samu dangane da wannan cikin shekara 2 ɗin nan da gwamnati ta yi?
To alhamdulillahi, idan ka dibi wannan ma'aikatar shekara 2 ɗin nan da suka wuce, kamin su ba kowa ya san akwai ma ga ma'aikata a jihar Kebbi ba, saboda ba ta komi, kusan ma a ce babu ta, tana nan kawai ga suna ne. Amma da Allah da ci Dr. Nasiru Idris ya zo, sai ya bata muhimmancin da ya kamata a bata, kila saboda yana ma'aikacin kwadago ya san muhimmancin waɗannan hukumomin, don haka ya bata girman da ya kamace ta, kuma ya zaƙulo mutane jajirtattu waɗanda sun san wannan aikin gwargwadon hali, ya miƙa musu jagorancin wannan ma'aikata. Ba ni ɗaya ba ne, ina tare da membobi waɗanda sun kai guda huɗu, waɗanda dukkansu jajirtacci ne, daga waɗanda suka riƙa mukamai na kwamishina sai waɗanda suka riƙa wasu mukamai masu kama da wannan. Su ne muka taru a hali yanzu muke gudanar da wannan ma'aikata. Kuma alhamdulillahi, da zowa wannan gwamnatin zowa yanzu, su ma masu ritaya sun san da cewa wannan ma'aikatar tana nan, kuma sun ga tana aiki, kuma gwargwadon hali ana nan ana ba su haƙoƙinsu ba tare da wahala ba. An samu matsaloli da yawa na kamar yadda na faɗa, inda an ka fito kamar babu ma'aikatar. Don haka mai ritaya sai shi ritaya shi bukaci abin da ya aje, shi rasa ma ina na zai bi shi amso shi, sai shi ta yawo watanni, shekaru ma ba tare da ya samu wannan hakkin nashi ba. Wanda yanzu ba haka ba ne. Su kansu waɗanda muke ba ajiya masu asusun sun san cewa yanzu akwai canji bisa ga inda an ka fito, domin da ba ruwan kowa da su, su yi sanda sun haga dama, su bari sanda sun haga dama. Wanda yanzu komi muke yi mukan ba su lokaci, mu ce kafin lokaci kaza a tabbata abu kaza ya faru. Wanda ya kai har wasu lokuta sai shugabanninsu daga Abuja ko dai su kira mu ta waya ko kuma su zo da kansu hannan su yi muna bayani na dan Allah mu yi hankuri, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma sun ciwo kan abin nan, insha Allah ba za a koma samun irin wannan matsala ba. To a halin yanzu haka muke, kuma alhamdulillahi mun gamsu.
Wani albishir za ka yi ma al'ummar jihar Kebbi game da mulkin gwamna, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
To, albishir ga jama'ar jihar Kebbi zuwa ga Dr. Nasir, sai dai ka ƙara bisa ga abin da sun riga sun sani. Al'ummar jihar Kebbi sun karɓi Dr. Nasir hannu biyu, kuma shekarar ga biyu da suka gabata ya nuna musu shi ɗa ne, saboda dukkan alƙawullan da ya yi da yawa waɗanda muka je yawon kamfen aka yi alƙawulla wurare da dama. To, alhamdulillahi, an samu biyan buƙata ta wannan fuska. Sannan ina son mutane su lura da cewa shekara 2 na aka yi. Abinda a fatanmu ga wannan bawan Allah in ga rayuwa a shekara 8. To, biyu ɗin nan da aka yi, akwai biyu har yanzu, akwai biyu kafin mu shiga zango na biyu kuma. Don haka ina kyautata zato kuma ina ba al'ummar jihar Kebbi tabbacin cewa insha Allah ta fuskar dai ayyuka da kyautata ma al'umma, shekarun nan biyu na ƙarshen wannan zango insha Allahu za su mahi biyu ɗin da mun kai na farko. Don kamar yadda wani ya faɗa a shekaran jiya cikin taron da muka yi na abin nan cewa duk abubuwan da ake yi, gwamna yanzu kusan koyo na shi kai. To, mun yadda shekarar ga biyu ya koyo kuma mun tabbatar da ya iya. Don haka shekaru na biyu masu zuwa insha Allahu za su yi waɗanga da muka yi yanzu.
To, me za ka ce game da gyaran tituna da kuma sabuwar tasha da aka gyara a nan cikin jihar Kebbi?
To idan
Ka ce game da waɗannan ayyukan.
To, waɗannan ayyuka abubuwa ne na alfahari, domin duk wanda ya shigo birnin Kebbi yau ya san ba birnin Kebbi jiya ba ce, ta canza, kuma kowa a ɗan jihar ga, sai dai ita hasada ba za ka cire ta ba, amma zai bugun gaba ga yadda yau garin birnin Kebbi ya koma. Sannan bako in ya shigo ga gari, masaukin shi na farko shi ne tasha. Idan zai bar gari, mahitar shi ta farko ita ce tasha. To, idan wannan wurin bai kyautatu ba, duk abin da za ka faɗi ga wuri, shi bako in ya hita ba shi zai yada ba. Amma yau ba mu ka tallakanmu ba, bakin nan daga shigowa suna fita su ka faɗin yau yadda birnin Kebbi take. Don haka da gyaran gari da aka yi da gyaran tasha muhimman abubuwa ne waɗanda duk mai son ci gaba waɗannan abubuwan su ne zai fara da su. Kuma alhamdulillahi Dr. Nasiru ya yi, yau birnin Kebbi ta zama ta mahi yawan jihohin da sun ka girme ta. Amma kuma ita kuma tashat yau kai ga yadda ta koma, wanda insha Allahu abu ne wanda muke bugun gaba da alfahari da shi. To, ba tasha da gari kawai a abin da mutum zai iya magana akan ci gaban da aka samu a wannan jiha ba. Babu wani ɓangare na rayuwa wanda Dr. Nasiru Idris bai taɓo ba cikin shekarun nan biyu. Idan kin diba gehen kiwon lahiya, mun ga abin da an kawo manyan asibitocinmu, mun ga abin da aka wa ƙananan asibitocinmu, mun ga abin da aka wa likitocinmu. Da sai ka je asibiti, likita guda na ga asibiti guda, wanda kowace asibitin nan likitan nan zai gan shi, saboda sun karanta. Kullun ‘ya'yanmu da gwamnati ta kula da su, ta ba su horo, da sun samu horon nan sai su balle su yi wasu wurare, saboda suna ganin nan abin nan da aka yi musu bai gamsar ba. Yau da likitan da a asibitin Koko da likitan da a National Hospital Abuja, albashi guda suka amsa. Mai girma gwamna ya tabbatar da yadda aka biyan kowane likita na kowace asibiti Najeriya, haka aka biyan likitan asibitocin da ke jihar Kebbi. Don haka yanzu an manta da aji an ce ai likita wani ya tahiya ce ko nas wani ya tahiya ce, saboda wannan albashin da ya kawo ga tazara tsakanin ma'aikatan lahiyar jiha da ma'aikatan lahiyar tarayya da ma'aikatan lahiya na wasu wurare daban. Mai girma gwamna ya game wannan gap ɗin, babu shi. Komi yanzu yana tafiya daidai yadda ya kamata. A batun fata ga jihar Kebbi, kamar yadda na faɗa, babu ɓangare na rayuwa da gwamna bai taɓo ba. Na magana akan lafiya. Idan ka zo sha'anin gona, ya ƙara inganta aikin noma a wannan jihar, saboda ya ba manoma kusan dukkan abin da suke buƙata. An ba manomi taki kyauta, an ba manomi iri kyauta, an ba manomi magani kyauta, kusan in ce an ba manomi ruwa kyauta, don an ba shi injin mai aiki da hasken rana wanda ba sai ya sai mai ba yana samu ruwa.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ne ga fannin noma a wannan jihar, wanda shi yasa ba da daɗewa ba kana iya tunawa minista na ƙasar Ghana ya zo hannan cikin garin Birnin Kebbi domin ɗai ya ga yadda Kebbi ke gudanar da ayyukanta na noma, musamman na shinkawa, domin su koma can su inganta nasu. To da babu waɗanga abubuwa, da ba mu samu wannan darajar ba. Idan ka je gehen ilimi, me za ka faɗa? Abincin yara an ƙara inganta shi, malamai an ƙara inganta su, yara da uwayen yara dukkansu suna amfana da gwamnatin Ƙaura, domin yaro a biya mai kuɗin makaranta, shi rubuta jarabawa ta hita sakandare, shi ta jami'a, kuma a biya mishi kuɗin karatun jami'a. Ba abin da ya kai ingancin muhimmancin wannan ga rayuwa. To daga ƙarshe, tambayar ka ta ko na ɗaga yatsa biyu, to na ɗaga har huɗu so huɗu, ba ma biyu ba, saboda abu ne wanda mu mun ka gina shi, mu mun ka yi shi, kuma fatanmu insha Allahu ya kai fiye da yadda kowa ya yi. Don haka insha Allahu mun ba yatsa biyu ba, yatsa 10 mun ɗaga su. Ƙaura in ana shekara 10 ba 8 ba, to shirye muke mu bashi goyon baya, domin mun ga kwalliyat tana biyan kuɗin sabulun da an kai ta da shi.